Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum, ‘yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan yi ɗan jawabi a kan wani al'amari wanda yake ya an daɗe ana jin shi, balle ma daga ƙasashen mutanen Pakistan da India da sauran ƙasashen mutanen gabas, cewa wanda ya zagi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a kashe shi. Na ɗaya dai, zagi dai kalma ce ta Hausawa. Yaya take a cikin Larabawa da sauran mutanen duniya? Gaskiya ban sani ba. Akwai al'adar na Balarabe na ƙarya da kuma ragganci. Wannan su ne muka sani abubuwan da ba su so. Kuma ƙarya, kazzaba, kazzaba, an shimfiɗa ta a cikin Alƙur'ani wurare da yawa. To, shi abubuwanmu akwai rikici a cikin shi, don saboda wanda ba shi da shi sai ce yana da shi, wanda kuma yake yana da shi bai san yana da shi ba. To, shi ne abin da ke kawo rikici a cikin addinin Musulunci. Mutum bai san abu ba ya ce ya sani. To, idan ko baka sani ba, ba yadda za a yi ka sani. Wato ka ce, kamar ka ce ne ruwa ya zo a ƙasa wadda take jan gargari ce, ya za a yi ka yi shuka ta fito har ta girma? Ko ka ce za ka yi a bisa yashi. To, kun ga duk irin waɗannan abubuwa, idan da musulmai suna amfani da shi don saboda a zauna lafiya kuma a koyi addinin nan, da ba shakka an ci gaba. To, rayuwarmu ta kasu kishi biyu. Akwai rayuwa ta kafin mu sauko daga sama tare da Annabi Adamu alaihi salam da Shaiɗan da mala'iku da kuma taƙadirin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai rayuwa ta biyu wadda bayan mun sauko, Allah ya koro mu tare da mu da ubanmu Annabi Adamu alaihi salam. A lokacin da aka canza masu Iblis suna, sai ya zama Shaiɗan. Haka kuma akwai rayuwa ta ƙarƙashin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kishi biyu. Akwai rayuwarmu ta Makka, akwai rayuwa ta Madina. To, da yawa mu idan muna maganganu ba a bambancewa tsakanin waɗannan lokuta da kuma abin da aka shimfiɗa a cikinsu. Mun sani cewa dai muna cikin cikin Annabi Adamu alaihi salam, an yi yarjejeniya tsakaninmu da mu da Allah subhanahu wa ta'ala, inda ya tambaye mu, "Alastu bi rabbikum?" Muka ce, "Bala." Bai ce, "Alastu ilahukum" ba. Akwai bambanci. Shin ba ni ne ba shugabanku, mai ciyar da ku, mai kare ku, mai muku duk abin da kuke so? Amma lokaci ne me yake mana? Sai mu tambaye shi, ko ko in tambaye ku. Muka ce, "Kai ne." Shahidna, mun shaida. An taqula yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilun. Ba ta bace ban manta da wannan yarjejeniya ba, alƙawari tsakaninmu da mu da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Rabb, shi za mu bi, shi zai ba mu doka, shi zai ciyar da mu, shi zai rayar da mu, shi zai bar komai da komai. Muna saukowa daga ƙasa, Sai ce, to ku tuna faɗa muku alƙawari, zan aika muku da manzo, kuma zan kuma kawo muku littafi wanda za ku bi in zama ni ne Rab naku. Sai ce mana fa in ma ya ati nakum minni huda, in dai fa in ma fa in ma fa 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 in ma shart ya atiyakum minni ni Allah hudan shari'a, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba shakka ba tsoro, babu baƙin ciki, ba yunwa, ba zahi. Walladhina kafaru kadhu bi ayatina kuma fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sai mu tsaya a wannan. Shin Allah ya kawo mana manzo, ya bashi shari'a, ya rage ga mutane. Ka bi, ka bi ka sha wahala, ka zauna cikin baƙin ciki, ko a'a ka sha wahala kana cikin baƙin ciki don saboda baka bi ne ba, ya rage gare ku. Sai rayuwa ta kuma ta Makka. Rayuwa ta Makka a ƙarƙashin wani bawan Allah ne ana kiran shi Muhammad ɗan Abdallah, mutanen Banu Hashim, Baƙureshi. Ya yi shekara 25 ya yi aure, shekara 40 aka mashi da wahayi. Wannan alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala, littafi ana kiran shi ƙaran wanda ya kama da abin da yake a baya, ko kuma ƙira'a ka karanta ka yi biyayya. Shin wannan lokacin kai kana cikin wa? Kana cikin waɗanda suka ƙi bin sa, ko kana cikin waɗanda suka yi biyayya zuwa gare shi? Akan cewa ko da kana bauta ma gumaka, ka bar bauta ma gumaka a wannan lokaci. Idan kuma kana kuma irin su Abu Talib da sauransu, su Abubakar da sauransu, wanda ba su cikin komi da komi, to alhamdulillahi, ba ruwansu da bauta ma gumaka. Akwai su ko 20 ne ko 16 ne, na manta yawansu. To a lokacin nan, shin kana cikin masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maƙaryaci, mai duba, mahaukaci? Baka cikinsu. Shin ka taɓa jin Abu Jahal ya ce ubanka ko uwarka a kan harshenmu? Ba haka nan ba. Abin da kullum suke ce mashi kenan. Amma kuma ka san cewa sun ce ba shakka duk a cikinsu babu wani wanda ya fi shi asali da aminci da kama kai. Suna kiran shi Al'amin. Sun taɓa wulaƙanta shi? Babu. Rikicinsu shine amsa da suka kasa bashi, wa ya kawo alloli waɗannan gumakan, abubuwa saƙaƙƙu akan daga dutse da itatuwa, kuna cewa su ne Allah, kun ba su suna Lata da Uzza da Manat. Waye? Ba su iya bashi amsa. To shine fa tsakanin rikicin tsakaninsu da shi da danginsa. A Madina, in kai kana Madina, kai ka san cewa akwai mutanen lawaya waɗanda su ne Allah ya ba a wancan zamani, wato tafiyar da addininsa, ana kira littafin Attaura. Su ne suka zo suka zauna a Madina akan labarin cewa annabi zai zo na ƙarshe daga cikinsu. Don shekara 1450 su ne suke tafiyar da wannan tuta ta la ilaha illallah. Kana cikinsu, kuma ka san cewa sun gaya maka cewa lalle akwai wani mutum a Makka, shi wannan Muhammadu. To a je, ku je ku kirawo shi, ya zo ya zauna a cikinmu, ya zama shugabanmu, don saboda ya kawo mana zaman lafiya da ɗaukaka da ƙaruwa. Kai kana cikinsu ko baka cikinsu? Na farko ko takwas ne ko sa shida ne suka je, shekara ta 9 kenan, ko shekara ta 10 ko ta 11, Sai kuma zuwa na biyu mutum 40. Kana cikinsu? Idan kana cikinsu ne ka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce mashi ka zo Madina, ba za mu gaya maka ba abin da Bani Isra'ila suka ce ma Annabi Musa alaihi salam, ka tafi ka je ka yi faɗa da Arab naka. Mu muna nan ba ruwanmu, in kuka ci nasara shi kenan, mu ba ruwanmu. Za mu ce maka ka zo wajenmu, idan za ka faɗa cikin Bahar Maliya to za ka faɗa a cikin hannunmu. Kuma ba shakka duk wani wanda yake yana gaba da kai muna gaba da shi, wani wanda yake son ka muna son shi, wani wanda zai kare ka za muna tare da shi. Kana ciki ko baka ciki? To idan kana ciki to alhamdulillah. Sannan kuma na biyu, shin bayan ya zo me ya fara muku? Kana cikin wanda suka yi yarjejeniya da shi cewa lallai a zama cewa Madina ta zama ƙasa ‘yantatta tsarkakakka, duk wani wanda ya ce zai yi laifi lallai da a hukunta shi a kan lokacin nan a kan wace shari'a? Kai baka da shari'a. A kan shari'a a Taura za a yi hukunci. Ka yarda ko baka yarda ba? Ba ku da shari'a a lokacin nan za ka yi wannan, ba wata shari'a, ba ku san inda kuke ba. Shin da ya ce a yi shari'a da wa yake? Da Bani Isra'ila. Lawaya. Ya kamata mu gane cewa aka ce Bani Isra'ila a Madina fa gafa abin da ake nufi, ba na Annabi Musa alaihi salam ba, lawaya ake nufi. Su wakila 600, so da su 3,000 ne aka ce, ko 600, na manta yawan, ku je ku yi karatu. To shin su sun taɓa wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Akwai Ƙainuka, yes, it's true, sun ba shi wahala. Akwai guda biyar daga cikinsu waɗanda suke kulle sharri ga musulmai balle ma mata. Ba shakka sun so su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Bani Ƙainuka, amma ba su da iko. Allah ba yadda za a cuce shi. To mi ya kawo wani abu na bakan magana a ciki? Bani Ƙainuka ina tsammanin shekara ta huɗu aka kore su, ko ta uku aka kore su daga Madina, don saboda sun karya mi yarjejeniya wadda aka yi, ana kiranta ahad. Akwai yarjejeniya, kai za ka bi manzan Allah kuma duk abin da za ka bi shi. Haka ma Bani Isra'ila. To wannan abu shine akan shari'a ta Bani Isra'ila, wanda ya karya shi za a mashi hukunci, za a kashe shi. Ku tuna fa, ba wani wanda ya isa ya yi abin da muke yi a wannan zamani, kowa ya tashi bai da ilimi ya yi fatawa, ko kuma ce shi malami ne, sai lawaya. Wanda ya ce zai yi aiki za a kashe shi. To amma muha sai aka ƙyale mu sakar karu mara tunani. Ga sunna ta Allah, ku ce ya canza sunnar shi, sai ce to ku yi abin da kuke so, amma za ku mutu, za ku ga sakamako. In kuka ce za ku wulaƙanta manzon Allah, za ku wulaƙanta shi a rayuwarku, amma za ku mutu, za ku ga sakamako. Me ya ce mana? Duk wani wanda ya wata magana ko kuma ya ba da wani bayani ba akan yadda ya ba da bayanin nan ba, wai shi ya isa ya zama malami ko kuma ya isa ya zama shugaba, alhali ku bai cancanta ya zama shugaba ba, ina gina ma kanshi gida ne a cikin wuta. Kun amshi wannan abu, kun yarda da shi. To ba shakka bayan shekarar nan huɗu ko uku aka kori Bani Ƙainuka, sai ya rage Bani An-Nadir da Bani Ƙuraiza. Su Ƙuraiza bai ce an yi yarjejeniya, an ce tilas ne a haɗa kai a yaƙi duk wani wanda ke son ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Ƙuraishawa dangin shi suka zo suka murɗa masu tunani, suka ce eh, za su taimake su a zo a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana kiran shi yaƙi na Al-Ahzab, mutane wanda suka taru ko su 20 ne ko na wanda ƙabiloli ga sanan da yawa dai. To wannan abu ya karya alƙawarinsu na addininsu. Addininsu fa yana nan fa, mu ma shi fa a kan shi na fa aka gina addininmu.
Ba addininmu ne ba, addininsu ne suka karya alkawari wanda manzon Allah ya amsa ya ce iya akwai wannan alkawari da shi za a yi amfani. To sun karya addininsu, me za a masu? Suna da shari'a, me za a masu? Kai ba ruwanka, baka ciki. Kai baka ciki. To shi yaushe ka wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Baka wulaƙanta shi ba. To mu tsaya a wannan bayani akan misali na gina shari'a. To sai a ce wai an zagi manzon Allah. Kalmar nan sab ne. A Makka Allah ya ce manzon Allah wala tasabbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi. Kada ka ce zaka fiɗi wani abu, zaka yi sabbin ɗin waɗannan waɗanda suke nema ba daga Allah subhanahu wata'ala ba. Kaga aka ce Allah ba Rabba, tauhidi kenan. To sai mu ce shi doka inda kun yi makarantai shine ko menene ka baka san ma'anarta. Kana da littafin sanin ma'anai? Baka da shi. Menene ma'anar sab? Sabba, sabab da sabba aka ce ana nufin wato ka yanke abu, ka yanke shi, don saboda sabab hanya. Sai aka ce to ka yanke wannan hanyar. Shi ne ma'anar sab, ba wani abu ba. Ka yanke wace hanya? Sai Allah ce mashi wala tasab, kar ka yanke musu hanya, ka ƙyale su. To sai mu muka ɗauka muka bata wata ma'ana wadda ke ba ita ce ba. Ina dalili? Rashin tunani, rashin koyon larabci, watakila ba kama da hanya da za ka iya sayan littafi. Asab qata sababan qata'ahu. Sai suka yi waƙarsu, sai suka ce arada bi qawlihi sabu ay ayyara bil bukhl, ayyara ka hito abubuwa na wulakanci ka yi su, wanda abu ba gaskiya ne ba, abin kyama. Ai aka ce maka ayyara ba ƙaramin kalma ce ba a wajen abin nan a balarabe, ba kunya ba wani abu. To shi ne abin ma'anarsu a cikin larabci. Aka ce kuma sabu yana nufin kuma shatuma, wa huwa masdarar sababa yasubbuhu sabban, shi ne masdar, shi ne abin shi na farko. To sai suka kawo hadisi na Abu Huraira, sibabul muslimu fasuq. Musulmi aka ce ba har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa qitaluhu kufur. Asabu shatamu qila hadha mahmulun am ala man sabba aw qatala musliman. Abin da kenan ake nufi, abin da ke ɗauke da shi kenan. To sai suka ji da labari, suka kawo waɗansu misal abin nan bayanai wanda suke gara mai ilimin tarihi ya ji su. To kaga kenan da sabu da shutuma ma'anarsu ɗaya. Amma shi shatuma menene suka ce ma'anar abin nan shatuma shine magana ce wadda take akwai ƙabihi, akwai mummunar magana ce, amma ba tare da tana ɗaure ba da ƙazafi. Kaga kenan ba su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙazafi ba.
Amma maganar da suke fiɗi ba ta da ma'ana. Su ce wai shi mahaukaci ne, shi abin da mai diba ne da sauransu. Ba kasafi ne ba suka mashi. Magana ce wadda take mara ma'ana, abin kyama. Kun gane bambanci ko? To, so duk waɗannan abubuwa ba su kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda mun san cewa abin da Qurayshawa suka ce a cikinsu babu wani wanda yake ya fi shi, amma abin da ba su so yana cewa su bar bauta ma gumaka. Da saboda haka suka kulla mashi sharrin da suka kulla mashi. Na fata dai kun gane. To banda wannan sai mu je tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ke na riga na gaya muku shi. Babu wani wanda ya zage shi a Makka da Madina. To me ainihi ne ake nufi da kenan cewa wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kashe shi? Ba su gaya muku. Ga littafi na babban malami Ibn Taymiyyah, As-Sarim Maslul fi Shatimin Rasul sallallahu alaihi wasallam, Tahqiq Sayyid Amrani. Cikin wannan littafi shafi 438 akan bayani dalla-dalla 439, 400 shi ma da 37, shafi 438, bayani 437. Yaushe zan iya maku karatun wannan? Ka je ka makanka, baka da shi girman kai, a gaya maka baka yarda ba, wanda bai da shi ya gaya ma ƙarya. Ina gaskiya ina ƙarya take? Abinda suka ce hakaya ijma'a ala qatl asab, suka ce ijma'il muslimina ala anna hadda man sabba nabiyyu alqatl kama anna hadda man sabba ghayruhu aljalad. Wa hadha al-ijma' alladhi hakahu hadha mahmulun ala ijma' al-sadr awwal min al-sahaba wat tabi'in. Haka abin makare shi shine ruwaya da naqal, ruwaya naqal tabi'ina. Aw annahu arada bihi ijma'ahum ala anna sabun nabiyyu yajibu qatluhu idha kana musliman, aw annahu arada bihi ijma'ahum sadar sahaba wa tabi'in anna sabon nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yajibu qatluhu idha kana musliman. Idha wannan da wa ake da ku? Ku da kuke zage manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sun yi sahabbai, sun yi tabi'ai, ba su yi ba. Waye a lokacinsu? Guda biyar sun yi, amma bani Isra'ila ba shi suka mawa ba, sun yi ma al'umma ne, balle ma mata. Ran shi ya ɓace ta waɗannan mutane ya kamata a masu shari'arsu, ba shari'ar shi ce ba. Ba a shari'a sai wanda ya imani da shi. Ijma'atul umma ala qatl mutanaqasahu min al-muslimina wa sabahu. Kai na kasi ka rage assalamu alaikum, baka san ma ma'ana assalamu alaikum ba. Assalamu alaika, assalamu ala Muhammadin, assalamu alaika bayan ya mutu, bayan ya bar duniya, akan me sunnan shi da kuma shari'ar shi.
Yadda kake abin nan karanta shi amma baka san ma'anar ba. Akan sunnan shi da shari'ar shi kake mai assalamu alaika, wannan abu ya tabbata akan ka. To kana taƙisi, waye ne shugabanka? Al'ulama'a warathatul anbiya, malamanku su ne shugabanninku. Akwai wani masallaci inda shugaba ke sallah? Tilas ne a samu masallaci guda na shugaban ƙasa wanda idan ya faɗi ku ba musulmai ne ba. Ba musulmai ne ba, shekaru nawa in ba musulmai ne ba. Duk duniya 54, ɗaya biliyan ɗaya da takwas, biliyan ɗaya da ɗari, 1.8 biliyan. Sai na tashin kiyama za a ga gaskiya. Ku ta gardama da mu, ku ta ƙin abin da muke cewa, ai za ku mutu. Wa qala Imam Ishaq ibn Rahawiya, ahad al-a'imma a'lam, babban malami, ina da littattafansa tare da Imam Ahmed, duka shi na amma tsakanin ko shekara 4 ne da suka bar duniya, ko kuma shekara 4 ne ta haihuwa bambanci. A jama'al muslimuna ba musulmi na ba, ina ciki kenan. Da an ce musulmi na daban ne, an ce jama'al muslimuna. Allah anna man sabba la sabba Allah, menene sabba Allah? Menene sabba Allah? Tauhidi. Asama da sifa da uluhiyya shine Allah. War rasulu rububiyya. Mu bambanta tauhidi a sama da sifa da uluhiyya Allah, rububiyya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wane ne shugabanka? Kana koyi da shi? Ba mu koyi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ku diba ga abin da muke a cikin masallaci yanzu. Ya ce ginshiki ma kada ku sashi a cikin sahunku. Ginshiki wanda yake darura ne, tilas a yi shi. Ya ce ku sashi a baya, ina kuma gaban waɗansu, amma ba za ku ce ku sashi cikin sahu ba. A'a, wai akwai distancing a masallaci a Madina. Gara mu ma namu ma da sauƙi, amma wai a Madina inda ya ce duk wanda ya ci zai wani abu akan tsakanin wannan laban ya shiga uku. Amma abin da suke yi kenan. Gwamnan Madina bai sallar Juma'a, bai sallar, ba ruwansu, ba ruwansu, wai ku ce wai ku musulmai ne. Fa sawfa ta'lamuna wallahi man ya'tihi al'azaba yakhzihi. Aw dafa'a shay'an mimma anzala Allah, idfa billati hi dafa'a shay'an mimma anzala Allah. Yadda da wani abu ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar game ga Muhammadu, menene ku bi shi, ku yi sallah yadda ya sallah, ba ku yi huɗu ba minti 40, 50, awa guda, kowa tashi na karatu yadda ya so. Ina za ku ce wai ku ba ashe ku musulmai ne ku, to ku za a kashe. Aw qatala nabiyyan aw min al-anbiya illahi annahu kafir bidhalika wa in kana muqarrar istiqrari wa in kana muqarrar bi kulli ma anzala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A cikin littafin da wanda na rubuta akan fahimtar usul fiqh, na ba da wannan, na ba da babban bayani akan wannan abu. Akwai Umar ibn Khattab, Abdullahi ibn Mubarak sun yi tambihi, sun yi istinbadi akan wannan abu. Na rubuta shi tun kafin in sai wannan littafin. Da littafin bai kai shekara watakila 10 ba ko 12. Bi kulli maƙarrar bi kulli ma anzalallahu, kafiri ne muƙarrar. To. La a'lamu ahadin min al-muslimina, kaji an mai da baya kenan. Qala Hattabi, ba san lokacin, na manta lokacin da ya rayu Hattabi.
La a'lamu ahadan min al-muslimina ikhtalafa fi wujubul qatl. To ku je kenan ku diba abin da ke cikin zuciyarku, ku bar cewa za ku kashe wanda yake bai kalmar shahada ba. Sai aka ce idza qamat bayyina alaihi yaqtulu man shatama nabi musliman kana aw kafiran, rawahu ma Khallal. Bayani, shari'a ta zo ba a yin haddi, ba a mutum shari'a in shi jahili ne, ba a shari'a ga jahili, sai in an ja hankalinsa akan bayanin gaskiya, shine katala. An ba shi bayani, idan ya ƙi zai ɗauki shekara guda yadda shugaban yake so ya ba shekara guda, kullum ana mashi lallashi ya gane cewa ana cikin kuskure. In shugaba ya ce wata 3, aka ce shi bayan wata 3 ya kawo Attaura, ya kawo Injila, ya kawo Alƙur'ani, a tsaya ga rayuwar manzon Allah shekara 10, shi kenan babu su, ba ruwanmu da su Abubakar da sauransu, don su ma sun ci abin da su kenan. Mu ma da ikon yin abin da Abubakar ya yi a lokacinsa, idan babu shi wannan abu a cikin suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi shi, ba ruwanmu da shi. To sai kawo bayani shi Imam Ahmed, ana kasha bi qad na qaddal ahad, yarjejeniyar mu shine za mu bi Allah akan littafin da ya sauko zuwa ga wannan wanda ya zaɓa, shine manzo. Manzo ba shi nan, manzo ya ce al'ulama warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Shin da ya wannan magana sai tafiyan shi bai ba mu misali ba? Me yasa Abubakar yake shugaba? Don saboda Allah ya ce inni ja'iluka linnasi imaman. Wannan abu ne wanda bayan Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina ɗakin Ka'aba, ya ce wa min zurriya, ta ce a'a, ba a gado, la yanalu ahadi zalimi. Alƙawari na bashi akan wanda yake azzalimi ne, ya canza, ya ɗauki ƙwan kaza ya canza mashi ruwa, za ta je ta zauna a can wata ƙyanƙyashe shi. Kai jama'a, ba wani misali wanda za a baku a duniyar nan ku gyaru, babu shi. Girman kai, baƙin ciki, gasa. To shine ya wannan ahad tun lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam tana nan, manzon Allah bai canza ba. Sai ya ce ku je ku kirawo Abubakar ya zo ya sallah. Watakila an ci sallar la'asar ce ko sallar magariba ce ko ta asuba ce, a tsakanin da la'asar dai da magariba, na manta, sai in karanta sai in manta. Ba a gan shi ba, aka kirawo na biyu Umar ibn Khattab da murya. Manzon Allah ya ji murya Umar, ya ce wa ya ce ka zo Umar? Ya yi rarrafe ya zo, ya ce ba sa ka ba. Umar ya hankalin shi ya tashi. Aka ce duk inda Abubakar yake ku je ku nemo shi zo muku sallah. Kaga kenan wannan abu ya faru tsakanin awa 3, da saboda tsakanin sallah zuwa sallah awa 3 ce. Aka je aka nemo Abubakar bayan awa 2 da minti 45 ya zo ya sallah. Manzon Allah ce ta yi yanzu, la hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Kaji lokacin da manzon Allah ya fi Allah ya ce ta yi yanzu, ta yi yanzu, amma da ba ta yi ba. Sai ya ce ya yarda sannan Allah ke yarda, in bai yarda ba Allah ba zai yarda ba. Da ce ta yi sallar yanzu Abubakar. To ɗan uwana musulmi, don Allah da Annabi, me ya same ku? Ba ku da dukiya, ba ku da kwanciyar hankali, ba ku da komi, ba ku iya larabcin ba. Asasin war'iya ba mu kaɗai da ba muke da abin hannunmu, amma me muka mun yi asasin da ri'iya ba mu yi ba. A mu ne ba ku so, kun fi son su. To sai ma yanta kada bihi ahadal dhimmi, sai kuma waɗanda za a kashe, waɗanda suka zo wurinku kuka ba su wurin kwanciya da aiki da mutunci da kuma kuka kare su, kamar mutanen da suka, kamar misali yanzu mutanen Aleppo da suka kai lokacin Sayyidina Umar, farko Abubakar, suka zo Madina suka ce suna son taimako a je a kare su Mutanen Romawa suna kawo masa yaƙi, aka je aka yi wannan abu, da sun zauna kuma an kare ku, ce kuma za ku wulaƙanta shugaban, me ya kamata a maku? Idan ba a zo ba, me aka yi? An kashe ku, ku mutattu ne. Amma mun zo kuma raya ku, sai ku wulaƙanta mu, sai mu maida ku abin da kuke na farko, a kashe ku. Akwai laifi? Suka ce to su zimmi, waɗannan waɗanda suke cikin ku kuna kula da su akan mutunci da ba su abinci da rayuwa, idan suka i'anata ala qitalil muslimin wa qatl muslimun aw muslima wa qata al tariq alaihim wa an yu'awa lil mushrikina jasusan wa an ya'ayyana alaihim bi dalalati al mathla an yukatib lil mushrikina bi abhar al muslimin aw yazina bi muslima aw yusibaha bi ismin nikaha aw yaftana musliman an dinihi. To waɗannan in suka maka irin waɗannan cin mutuncin, da ɗaya tukuna su kashe ku, musulma ko kuma abin da mace ko namiji, da kuma armed robbery, hana ku tafiya cikin kwanciya, ko kuma su koma wajen mushrikai, ko kuma ayyuna alaihim bidalalatil abin nan, a ba su wani labari game da rayuwarku, to a kashe su. To sai aka ce kuma hakayatul Malam Shafi'i, shi abin da ya ce ina roma da shi, amma ku za ku ji abin da ya ce: wa in fa'ala mimma wasafna wa sharada wa shart wa sharada annahu naqada li ahadi dhimma falan yaslima, walakinahu qala atubu wa ta jizya kama kunta ataiha aw ala sulhu ajaddadahu uquba. Kun ji kenan, in aka bashi bayani shi ya tuba, ba za a kashe shi ba. Ba kuna masu wallam yaqtul illa an yakuna fi'lan fa'ala fi'lan yujabul qisas aw al haddi. Ba shakka in yi wani abu kuma a cikin attaurarsu, na ruwanka, sai a kashe shi. Ai ba a taurarka ce, a taurarsu ce kai. Fa amma ma duna hadha min al-fi'li aw al-qawlu fa kullu qawlin yu'aqibu alayhi. Duk abin da ya fiɗi, to shi ma akwai akuba. Qala fa in fa'ala aw qala ma wasafna wa sharada annahu yahillu damuhu fa zafara bihi famtanu ma an yaqulu aslama aw ata jizya qatala wa akhadha malahu fai'an. Kan ji abin da kuma za a mashi kenan. To ba shakka wannan abu shine ya kamata a ku gane abin da ake nufi da shi waɗannan abubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka ce ku karanta wannan littafi, za ku ga nan gaba duk abin da ya fi ina shi ne ake ta maimaitawa. Ba a kashe mutum sai an ba shi hujja, ya ƙi wannan hujja a cikin wani tsawon lokaci, sai a kashe shi. Amma mu fa, mu kanmu ɗin fa, wa ke wani yarjejeniya tsakanin Allah da mu? Shine ilahu. Taran fata risala, wa ke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin mu? Wataƙila mu 'yan arewa mu san yawan musulmai ba. Wataƙila ko an ce Najeriya duka sun kai ko miliyan 70 ne ko nawa ne. Cikin mu wa ke bin Allah subhanahu wa ta'ala? Wane ne shugabanka? Ya ka zaɓi shugabanni? Da wannan za mu mutu. To ƴan uwana musulmi, kamar yadda nake cewa ban san in wata magana ta wani abu. Ga kuma wani littafi, Zadul Ma'ad. Wannan za ku ce ai almajirin Ibn Taymiyyah ne, don saboda haka babu wani bambanci. To a nan Sayyidina Abubakar ya gwada cewa idan a lokacin shi, rayuwar manzon Allah, Wani ya ɓata mashi rai, wani abin da yake kai musulmi ya kana ka ji haushi, ɗauki wannan mutum ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baka da ikon kashe shi. Sau nawa wanda ake jima magana, wanda Allah ke jima magana, Umar ibn Khattab yake neman izini ya fille kawunan wanda suke so wulakanta manzon Allah. Sau nawa? Sau nawa? Ya yi wannan magana lokacin da manzon Allah ya bar duniya? Shari'a yake yi. Bai taɓa cewa ba zan fille mutum, zan fille kan mutum. Bai taɓa fiɗi ba. A cikin gani kenan wannan abu idan an ɓata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rai, za ka ɗauki mutumin ka kai mashi, shi ya yi abin da yake so. Idan abu ne na kan shi bai yin komi, amma in abu ne na kan Allah zai kashe mutum. Mu gane wannan bambancin jahilai. Manzon Allah bai kashe mutum, bai taɓa kashe mutanen nan guda biyar ba. Ai bani Isra'ila ne, suna da addininsu, suna da addininsu. So yana masa shari'a ne akan addininsu, kamar yadda aka so mu yi shari'a akan addininsu na kiran sallah da ƙaho. Suka ce ba su so. Aka ce to ku je ku buga ganga, ba mu so. Me ake so? Murya muke so. Gashi na komai na addini yana tafiya. Addininsu ne fa aka canza ya zama addininmu. Amma mu sai girman kan banza, girman kan wofi. Mai hisa zalunci. To muna cikin zalunci, me muke gani? Kashe-kashe. Ƙasa ta Najeriya. Kashe-kashe me ane, ina kwanciyar hankalin? Don saboda mun canza abu. Ashe ka ɗauki ƙwan kaza ka ba da a wani gurbi, za ta je ta zauna ta ƙyanƙyashe. To wannan shine ya kamata ku gane. Ya so Umar ya so a kashe Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya ce subhanallah, ya zan yi in kashe abin nan munafuki? Ai za a man dariya. To wannan abu ne a kan shi, da saboda shi ne ba abi ba. Shi ne ce la in raja'na ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu minha al-adhall. Mu masu arziki za mu hidda su, ba za mu zaɓe shi ba, da saboda bai da komi. Ba Attaura ki ne ba wannan, a zaɓe suka ce abin na lahu wa laysa lahu malun alaina alla yakuna lahu mulku wa nahnu ahaqqu bil mulki wa lam yu'ta bi sa'atin min al mal. Ba shi ba a samu ba mu NPRP ina muke da arzikin? Amma masu arzikin suka kawo maku, ku je ku tambaye su. Wallahi ta sa'atin min al mal, gashi nan Taura ba ku bi ta ba. Ko ku ba Attaura ne ba wannan? Kun bi Attaurai? Ita kuke bi. Ba su da arziki. Ba mu san malami. Malaman sun wulakanta kansu. Shi yasa muke cikin wahala. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.